Sauta musu, za mu ce musu ba daidai kuke ba. Wa zai je gaya ma dattijo?
Amma ga waɗanda suke fitowa, kana ganin zuwa yanzu an samu wanda za a iya aminta mashi shugabancin Najeriya a yadda muke yanzu?
Wato muna wasa ne da kasan nan, ba mu san inda Najeriya take ba. Idan shugaban kasa ya je Kaduna, inda ya zauna shekaru da yawa, a samu yara suna jefan hotonsa, sun sauka da shi kasa, suna ce ba masu, kuma babu mutumin da 'yan Najeriya suka amince da shi a ƙasar nan, sun fita sun tara dukiyarsu suka goyi bayan shi kamar Buhari ba. Ba yanzu suna ce ba mu yi, ba mu so. Kana ganin yanzu Najeriya kamar jiya ne? Ai babu. Idan ma ita APC tana ganin cewa a'a, za a je za mu sake dawowa mulki, za mu yi tallen dan takarar mutumin, za mu yi talle cewa mun dawo da sace-sace mutane na garkuwa da su ne, za mu yi talle cewa a'a, shinkafa ta tashi daga 7,000 zuwa 35 ne, za mu yi talle mutumin cewa a'a, yanzu zai kara kuɗin mai zuwa 1,000 ne, ko menene za mu je mu ga wa 'yan Najeriya? To saboda haka ruwa ya bushe ya bar dan kaɗan. Kasan a shirye take ta karɓa shugabanci na matashi da yake da ƙarfi domin ya jagoranci ƙasar nan, domin yara sun riga sun karanta, sun gane cewa duk ƙasashen da suka ci gaba nan yan wasu ne suke wajen. Sun duba kuma shugabannin duniya duka yanzu saharansu ne suke wajen. To saboda haka mu ba wai mun ki manya ba, amma tun da yake mun gwada ba ta yi ba, mu canja lode, mu ba su abin su, mu ga abin zai faru.
Kun yi nadama ne da kuka bi manyan tun can da farkon kuka dawo baya?
To ai magana nadama sai a tambayar Najeriya, an ce jiki magaya ko? Tun da yake yanzu muka ba manyan tun daga 1999 zuwa yanzu ba wani sauƙi aka samu ba. To ai maganar nadama jiki magaya ne, ƙwarai an yi nadama.
Barista Solomon Dalung, mun ga wasu fayafayen bidiyo da na ji kana maganar zuwan shugaba Buhari Kaduna. Ana ta murna, ana farin ciki, kai kuma ka ba da wani labari cewa har wasu sun yi masa ihu ma. Me za ka ce kan wani ƙarin bayani za ka yi?
To ni dai su bidiyon da na gani na farko na gwamnati ne, kuma yadda na kalle ta dama ina da shakku. Na zo kuma akwai bidiyo wanda mutane talakawa ne suka ɗauka, ga sunan suna ihu ba mu yi, kuma a inda ma ake kaddamarwan su suke wannan ihun cewa ba mu yi. To kenan abin da ya faru a Kaduna ba za a rasa ba, ma jama'a sun nuna fushinsu da halin da ake ciki. Don me? Ai sace-sace da ake da mutane da garkuwa da ake da mutane da kuma babban abin tausayi da wai yan arewa suna tafiya mutum 43 an tare su a cikin mota, an banka da musu wuta, suna wayo Allah, wayo Allah, daga wannan wayo Allah har ba a kara jiko ba, sun ƙone kurmus. Ma gwamnati karan kanta bata ce komai a kanta ba. A satin da ya wuce nan a kauye na Bukuyum, inda nake da sarautar a Magayaki, an je an kashe mutane 200. Yanzu ban iya kira sarki ba don na ji kunya. Zan kira su in gaya musu me dan mu muka tafi muka ce musu cewa wallahi tallahi za mu canja. To canjin kina mun kawo musu cewa za a dawo a kashe mutane. Saboda haka abin hankali bai ɗauka ba. Wani magana da ake cewa a yi kaza, ni har yau har gobe ina son shugaban kasa, ma ina tausayin sa, domin halin da ya shiga ciki ya sa ni ina karan kana an ce in shugabancin Najeriya na tsoro, domin malaika ne wanda aka gayyace shi ya zo ya rawa a cikin tabo, yanzu zai koma sama da bakin riga.
Yawwa, wato Barista Solomon Dalung, abin da nake cewa, me akwai mutane ne da kake zargi cewa sun hana ruwa gudu a fadar shugaban kasa, ba wai shi shugaban ba ne ya kasa yin aiki?
A'a, ba na zargin kowa, shi karan kai shi shi aka zaɓe shi. Saboda haka duk wanda ya bari yake siya a wajen ya sani cewa ba zaɓen mutumin nan ba. Saboda haka ba za mu ɗauki laifi mu ba kowa ba. Waɗanda suke wannan babakere a fadan shugaban kasa suna cin karensu ba baka, shi ya daura musu gindi. Inda bai daura musu gindi ba, wannan iskancin da ta tsaya cik. Yaya za a yi a ce waɗanda suke fadan shugaban kasa idan da za su yi wa 'yan Najeriya magana suna zagin mutane kamar sun ci mutane da yaki, maimako su yi bayani wanda ya kamanci shugaban da aka zaba? Shi baya ji abin da suke faɗa ne?
Da saboda haka tun da ya bar su a wajen aikin shi suke yi, don haka ba ba kowa laifi ba, shi muka zaɓe shi, kuma idan an samu matsala shi zai dauna wayan wannan matsalan.
In haka ne, a tabaronka, Barista Solomon Dalung, wani irin tarihi yanzu shugaba Buhari zai bari in ya bar mulki a 2023?
To, ni inda dama ina ganin da zai bar babban tarihi shine shi karan kanshi ya yarda haka yaudare shi yake rashin sa hannu akan dokan zaɓe, wanda ni nan karan kaina ya gaya min cewa ko bai gina ma mutanen Najeriya kwalbati guda ɗaya ba, kafin ya bar mulki zai bar musu, zai bar demokradiyya a hannun talakawa. To wannan dokan da ya ce a